Yanzu da ƙananan hukumomi suka sami 'yancin gashin kansu, me ya kamata su yi domin taimakawa iyalan da kwata-kwata ba su da ƙarfi?
Bara kuke yi? Wannan wace ce? An waƙa ce? Daga wani gida, daga wani unguwa kuke? Da Gwammaja? Ya sunanku? Kai Aliyu, ita fa? Me? Siyama. Ina mamanku, ina babanku? Ban ji ba, babanku ya mutu? Babanku fa?
Irin waɗannan iyalan suna da yawa kuma suna cikin mawuyacin hali a duka faɗin arewacin Najeriya.
Ku zauna ku ci abinci.
Ga talauci, ga ƙuruciya, ga rashin lafiya, ga yunwa, ga wahalar biyan kuɗin haya, ga kuma rashin ilimi.
Ina sauran yaran naki? Yanzu bai Allah, tun yaushe shi mai gidan naki rasu?
Wala shekara sa guda kenan.
To tun lokacin akwai inda kuke samu wani tallafi game da kula da 'ya'yan naki da ke kanki?
A'a, wa inda muke samu.
Ba a kai kuka kamar wajen local government haka?
Wala ba inda muke kaiwa. Wallahi.
Ko kansila ɗinku duk babu?
Wala duka ba inda muke kaiwa.
Sai dai kawai ku fita ku nema?
Sai dai a fita a nema.
Ya kamata kowace ƙaramar hukuma ta kafa tsarin da zai gano irin waɗannan iyalan a kowace unguwa. Ya kamata ƙananan hukumomi su kafa tsarin da zai ɗauki nauyin abincinsu da iliminsu. Ya kuma kamata ciyamomi da kansiloli su haɗa kai domin tafiyar da shirin tare da maganin duk wata hanyar cin hanci da rashawa.